بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau Juma'a, muna 4 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1448, wanda ya zo daidai da 19 ga watan 6, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2026. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan mahalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a kuma wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Ba don komai ba sai don gabatar da huɗubar Juma'a da kuma sallar Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya tara mu a wannan guri mai albarka, ya yi mana arzikin haɗuwa haka nan a cikin gidan aljanna Firdausi ranar gobe kiyama. Magabatanmu da suka riga mu, muna roƙon Ubangiji Ta'ala ya musu gafara. Allah kuma ya yafe musu, Ubangiji ya ba su aljanna. ‘Yan uwa, a gurguje a kuma taƙaice, huɗubarmu ta yau za ta tattauna ne akan wannan wata mai albarka da muka shigo ciki, wato shine watan Al-Muharram. Wannan wata mai albarka yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance su da ambato a cikin littafinsa, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Lallai watanni a gurin Allah da ya halicce su, wanda da su muke lissafi, watanni ne guda 12. Ran da Allah ya halicci menene? Sammai da ƙasai. Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Lallai watanni adadinsu waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halitta, wato guda 12 ne, haka yake a cikin littafin Allah. Turan da Allah ya halicci sammai da ƙasai, inji Allah. Allah ya ce a cikin waɗannan watanni ɗin akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Allah ya ce minha arba'atun hurum. A cikinsu akwai wasu watanni guda huɗu masu alfarma, inji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Babban malamin tafsiri Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya ce Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance waɗannan watanni da ambato, wato watanni masu alfarma guda huɗun nan da ambato, wanda a can ƙarshen ma Allah yake hana cewa fala tadrimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a cikinsu wajen aikata ayyukan saɓo, wajen saɓa wa Allah, wajen cin karenku ba babbaka, wajen ƙetare hurumin Ubangiji. Kar ku zalunci kawunanku cikin waɗannan watanni ɗin da yin zalunci, kar kuma ku wato ku cuci kanku a cikin waɗannan watanni wajen saɓa wa Allah, don saɓa wa Allah ai zaluntan kai ne.
Saɓawa Allah zaluntan kai ne. Allah ce kar ku zalunci kawunanku a cikinsu. Wasu malamai suka ce a cikinsu ana nufin duka watanni 12 ɗin ne. Wasu malaman kuma suka ce a'a, a cikinsu ɗin nan ana nufin waɗannan watanni guda huɗun ne. Waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma, wanda daga cikinsu akwai wannan wata da muke ciki, watan Al-Muharram. Hana zalunci da hana saɓon Allah a kowane lokaci an hana, a kowane zamani an hana, amma an fi hanawa a cikin waɗannan. Na'am, an fi hanawa a cikin waɗannan. Kamar misali da zan bayar a yi saurin ganewa. Zina an haramta, haramun ne, amma kaga da zina a gidan karuwai da kuma zina a masallaci akwai bambanci. Zina a cikin masallaci ya fi girma akan zina a hotel na karuwai ko a gidajen karuwai. Kaga duk laifi ne, amma wai da waɗanda suka yi a masallaci, wane ne zaka fi la'anta, ka fi ɗebe masa albarka? Shine wanda ya a masallaci. Wannan wanda zaka fi tsine masa ko kuma zaka fi la'anta saboda yayi a masallaci, ba wai yana gwada wanda yayi a wajen masallaci yayi halal ba ne, a'a, wannan nashi yafi muni akan wancan. Saboda haka a gurguje, wa'annan watanni guda huɗu masu alfarma, Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance su da ambato don darajawa da martabawa da kimantawa gare su. Daga cikin waɗannan watanni guda huɗun akwai wannan wata mai alfarma, wata mai albarka da Allah ya shigo da mu ciki, shine wata Al-Muharram. Wannan wata ta Al-Muharram, akwai hadisi da ya zo a cikin Sunan na Imam An-Nasa'i daga Abi Dharr Al-Ghifari radiyallahu anhu cewa shine mafi alkhairin watanni, amma bayan wanne? Bayan Ramadana. Shine mafi alkhairin watanni bayan wanne? Bayan Ramadana. Sa'annan kuma a cikin watanni masu alfarman ma shi yafi su daraja gaba ɗaya. Wannan wata mai albarka akwai wasu kwanaki guda biyu, ko kuma in ce wata kwana guda ɗaya ko wani wuni guda ɗaya, wanda tun a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an azumce shi. Da ƙarshe Annabi yayi niyyar zai azumci wato kwanaki biyu, da rana na 9 ga watan Al-Muharram da rana na 10 ga watan Al-Muharram. Sai Allah bai kai rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta gaba ba. Annabi dai ya azumin ranan 10 ga wata da ake ce masa Ashura, da ake ce masa Ashura, wato al-yawmul ashir min ash-shahr, wato rana na 10 daga shi wannan wata na Al-Muharram. Wannan wata na Al-Muharram, kamar yadda muka faɗi falalansa, daga cikin falalan nasa akwai wa'annan kwanaki guda biyu da ake azumta, wato a 9 da 10 farko na wannan wata na Al-Muharram ɗin. Muka ce na farko sunansa me? Ashura. Na biyu shine me? Tasu'a. Abinda ake nufi da Tasu'a shine al-yawmu tasi'u min ash-shahr, wato wuni na 10 a na 9 daga watan shine ake ce masa Tasu'a. Amma mutanen mu sukan ce Tashura da menene, suka ambaci shi da ba haka yake ba. Tasu'a da Ashura, wa'annan kwanaki guda biyu kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ɗaya daga ciki, yayi himman zai yi ɗaya, sai rayuwarsa bata kai ba. Saboda haka azumtan wa'annan kwanaki guda biyu ɗin ya zama sunna daga cikin sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tabbata ma a hadisi Wanda aka karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yana Sahihu Muslim. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce mafi alkhairin azumi bayan Ramadan shine azumi da ake a lokaci a watan Al-Muharram. A watan Al-Muharram. Duk da malamai sun tattauna suka ce to me yasa Annabi bai yawaita yin azumi sosai a cikin watan Al-Muharram ba kamar yadda yake a watan Sha'aban, tunda ya ce shine mafi alkhairi? Malamai suka tattauna kamar irin su Imam Nawawi rahmatullahi alaihi, idan ka dubi sharhin da yawa Sahihu Muslim, cewa abin da yasa Annabi bai yawaita yi ba, bai yawaita azumi a cikin Al-Muharram ba, ta iya yiwuwa wasu uzurrurruka da suka dinga bijiro mishi sallallahu alaihi wasallama, lokacin bai samu dama a daidai wannan lokacin da zai yi azumin ba, sai wasu abubuwa su bijiro mishi. Wasu malaman kuma suka ce ta iya yiwuwa haka din ya faru ne kafin, wato Annabi na yawaita azumin Sha'aban din ne kafin falalan watan Al-Muharram din ya bayyana a gare shi. To a taƙaice dai wannan wata ce mai albarka kamar da muka faɗa a baya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi ya fi alkhairi a cikin wannan wata fiye da wasu watanni wadda ba shi ba in banda Ramadana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a taƙaice dai mu yau muna son mu yi magana ne akan azumin Tasu'a da Ashura. Tasu'a da Ashura. Wannan azumin Ashura ɗin tun a zamanin jahiliya ana yin sa. Wannan azumin Ashura tun a zamanin jahiliya ana yin sa. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kasance yana azumtan Ashura tun kafin yayi hijira daga Makka ya koma Madina. Saboda ya tabbata a hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya tabbata a hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana azumtan wannan wata. Yana azumtan wannan wata. Ma'ana tun ma kafin Annabi ya yi hijira daga Makka ya koma Madina yana azumtan wata. To bayan Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, sai ya je kuma ya tarar da Yahudawa suna azumin wannan rana ta Ashura, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda yana Sahihul Bukhari yana Sahihu Muslim, cewa da Annabi ya hijira koma Madina sai ya samu Yahudawa suna azumtar ranan Ashura. Sai ya yi tambaya ya ce don me suke azumtan wannan rana ta Ashura ne? Sai suka ce ai wannan wuni ne mai girma, wannan wuni ne mai daraja, abin da ya sa muke azumtar wunin, muna azumtar su ne saboda a wannan wunin ne Allah ya tserar da Annabi Musa daga Fir'auna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci watan, ya azumci ranar, kuma ya yi umarnin cewa a azumci ranan. To sai zamana ma azumtar ranan Ashura ɗin wajibi ne bisa ga magana mafi inganci. Azumta Ashura a wannan lokacin bayan hijiran Annabi daga Makka zuwa Madina, dama kar ku manta a Makka yana yi, amma bai umarci kowa yi ba. Da ya je Madina kuma sai ya umarci mutane cewa su ci gaba da yi. Sai ya zamana shi wannan umarni da Annabi ya cewa a yi ɗin ya zama wato azumin Ashura ɗin a lokacin ya zama wajibi. Saboda ya tabbata a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga Aslam bin al-Akwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi kuwa duk wanda ya wayi gari yana azumi, yana cin abinci a ranar Ashura, to ya kame bakinsa ya ƙarasa azumi. Wanda kuma bai tashi da azumi ba, yayi azumin. To wannan shi ke gwada Magana mafi inganci, azumin Ashura kafin Ramadana wajibi ne. Kafin Ramadan wajibi ne azumin Ashura. To da aka faranta Ramadana, sai Ashura ya koma sunna, sai Ramadan ya koma wajibi, ya koma dole. Sai ya zamana wanda ya ga dama yayi Ashura don neman lada daga gurin Ubangiji a matsayin yayi sunna, yayi abin da ake so. Ramadana kuma dole ne, wajibi ne akan kowa, ya zama shine ya maye gurbin Ashura a da. Shi ya maye gurbin Ashura a da, saboda an wajabta Ashura a farkon shekaran hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A farkon shekara ta biyu ta hijira aka farlanta azumin Ashura. Ana nan kuma a tsakiyan wato shekarar sai aka farlanta azumin Ramadana. Daga nan sai aka bar azumin, wato azumin Ashura, a matsayin azumi ne na sunna, azumi ne mustahabi, azumi ne na tadawu'i. Ramadana kuma ya koma shine wajibi, wanda da Ashura ne wajibi. A taƙaice, wannan azumi na Ashura iya da falala mai girma. Azumi na Ashura iya da falala mai girma. Kar ka yadda rana na 10 ga watan Al-Muharram ya wuce baka azumce shi ba, za ka yi babbar asara. Domin ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a Sahihu Muslim daga Abi Qatada Al-Ansari radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su'ila an sawmi yawmi Arafa, an tambaye shi game da azumin ranar Arafa, sai Annabi ya ce azumin Arafa yukaffiru sanatal madiya, in ba manta ba, wal baqiya, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, cewa rana Arafa na kankare kurakurai, zunubai na shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Arafa idan ka azumi za a kankare ma kurakuran shekara biyu. Wasu ila kuma sai aka tambaye shi an saumi yaumi Ashura, game da azumin ranar Ashura, sai Annabi ya ce she yukaffiru sanatal madiya, shi yana kankarewa mutum kurakuran shekara guda ɗaya dindi da ta gabata. Idan ka azumin Ashura, an kankare maka kurakurai na shekara ɗaya dindi da ya gabata. Amma wasu irin kurakurai? Ana nufin ƙananan kurakurai, ba manya ba. Banda zina, banda shan giya, banda caca, banda sata, banda annamimanci, banda giba, banda luwaɗi, banda sace dukiyar mutane. Duk wannan ko da kayi azumin Ashura ba zai kankare ma wa'annan kurakuran ba. Wa kadhalika, ko da kayi azumin ranar Arafa ba zai kankare maka laifin zina ba, ba zai kankare maka laifin luwaɗi ba, ba zai kankare maka laifin sata ba, ba zai kankare maka laifin annamimanci ko giba ko hassada ko wani babban laifi ba, amma zai kankare ma ƙananan kurakurai. Haka Imam Nawawi ya faɗa a sharhin da yawa Sahihu Muslim, haka nan kuma Qadi Iyad ya faɗa. Ka dubi Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Saboda haka kar ka yadda ka yi wasa da abun da zai zama sanadiyya akan kare ma kurakurai shekara ɗaya dindi, wanda a wuni ɗaya kawai za ka yi daga safiya da zuwa yamma, ya zama sanadiyyan kankare ma kurakurai na shekara ɗaya dindi wadda ta gabata. To sa'an nan bayan ka yi azumin Ashura, ko kuma in ce kafin ka yi azumin Ashura, sunna ce ka fara yin Tasu'a. Ka yi Tasu'a, ka yi Ashura. Annabi bai taɓa yin Tasu'a ba, amma ya yi himmar yin Tasu'a, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a Majmu'ul Fatawa, cewa labari ya ishe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Yahudawa sun riki ranar Ashura ɗin ya zama ranar Idi. Sakamakon haka sai Annabi ya ce to tunda haka suka mai da abun, kamar yadda ya tabbata a hadisi a Sahihu Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abbas Radiyallahu an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la in baqitu ila qabil, in har na rayu zuwa shekara ta gaba, la sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa bata kai ga wannan lokaci ba ya rasu. Don haka wannan ya zama sunna. Daga cikin ta'arifin sunna, ma udifa ila nabiyyi min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin. Kan azumi bayan Ashura, akwai masu cewa akwai hadisi da ya zo cewa annabi ya ce kayi azumi kafin Ashura, kayi ranar Ashura, kayi bayan Ashura. Ya zama nawa kenan? Kafin Ashura, ranar Ashura, bayan Ashura. Wannan hadisi bai inganta ba. Wannan hadisin da'ifun jiddan, hadisi ne mai rauni matuka. Ka je ka dubi mujallad na biyu na Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik, za ka gani hadithun da'ifun jiddan. Saboda haka abin da ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shine azumta ranar 9 da ranar 10, amma ɗaya kafin Ashura da ɗaya bayan Ashura, hadisin da ya zo da wannan hadisi ne mai rauni matuka ta yadda ba zai iya gyaruwa ba. Wasu idan hadisi aka ce maka da'ifun, sai aka ce maka jiddan, to ba wasu turuq inda za a bi kuma a gyara shi. Ga aka ce da'if, mai rauni kawai, ba a ce jiddan ba, to yakan iya karfafuwa da wasu hanyoyi na daban. Amma aka kai shi matsayin jiddan, to baya gyaruwa. Saboda haka azumtan yinin farko kafin Ashura da yini bayan Ashura, hadisin da ya zo da wannan da'ifun ne jiddan. Idan kana bukatan ka faɗaɗa bincike a taƙaice, ka je ka dubi Sahihu Fiqh Sunna, mujallad na biyu. Sannan mun ji wannan na azumi ɗaya kafin Ashura da ɗaya bayan Ashura. To yaya kuma idan baka samu yin Tasu'a ɗin ba sai kai Ashuran, zaka iya yin ɗaya bayan Ashura? Nan ma wata tattaunawa ce ta daban. Nan wata tattaunawa ce ta daban. A gurin wasu malaman suna ganin ya halatta idan baka samu yin Tasu'an ba, to sai ka yi. An saba wa Yahudu, su rana ɗaya kacal suke yi. Amma kuma in ma da za ka yi azumin ranar Ashuran kawai baka yi Tasu'a ba, ya halatta, ko baka yi laifin komai ba, baka yi laifi ba. Inda za ka yi Ashura kawai ka takaita, alhamdulillah. Amma in ka Ashuran, bi ma'ana baka samu yin Tasu'a ba, malamai musamman Allajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya wal Iftah dake Saudi Arabia sun ba da fatawar mafifici shine ka azumci wuni ɗaya kafin Ashura ko kuma wuni ɗaya bayan Ashura. Idan baka samu yin na 9 ba, kaga sai kai na kai ranar 10, sai kuma kai na ranar 11. Ka saba wa Yahudu da Nasara. Kuma dama abin da ake so kenan, a saba wa Yahudu. Annabi ya ce khaliful Yahuda, ku saba wa Yahudawa domin mutanen banza ne. Sannan abin da za mu tafi kai na gaba shine batun abin da ya shafi wato cika ciki. Abin da ya shafi cika ciki, ka san abin mamaki fa, har a yau ɗin nan a cikin Ahlus Sunna akwai masu yin cika ciki. Ya ce maka wai mun tattala wannan, za mu yi cika ciki ne, za mu ana yankan wani ma naman lahiya yake ajiya, da shi za a dafa shinkafar da za a ci ranan cika ciki. Wannan bid'a ce mummuna, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Bid'a ce mummuna. Da kuma batun cewa wai a yalwata wa iyalai ranan Ashura, cewa duk wanda ya yalwata wa iyalansa ranar Ashura, wai Allah zai yalwata masa a wannan shekaran gaba ɗaya. Wannan hadisi bai tabbata ba daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai tabbata ba, bai tabbata ba. Batun cika ciki ma kun san su waye suka yi batun cika ciki? Idan ka dubi littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna Na babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, zaka ga ya kawo bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ma yanke bayani magana akan cewa wannan hadisin ƙarya ne, hadisi ne na ƙarya. Yace kuma zai yiwu ma waɗanda suka sunnanta wannan sunnar ya zo kenan a cikin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, kaje ka duba. Wannan zai iya yiwuwa bid'a ce ma wadda su waye suka kirkiro? Wa'anda suka kashe Hussein dan Ali radiyallahu anhu. Saboda haka babu wani mutum cika ciki, kuma cika ciki ma ai ya saba wa musulunci. Musulunci ya kayyade maka yadda zaka ci abinci, ya kayyade maka yadda zaka sha abin sha, an maka komai a tsare, a lissafe, a kayyade. Amma sai aka ce ka je ka cin abinci har ya fi ƙarfinka. In ma ka ci ka danna, ka danna, ka danna, ka ƙoshi, kama cikin ka girgiza shi, ka abun nan ɗinsa, kuma ka sake ɗurawa. Har ma da akwai wata falala ta ƙarya da aka kawo, ta bidi'a, ta ƙirƙira, ta shigo da abu cikin addinin Allah wanda babu. Batun yalwatawa iyalai kuma da ake magana, ba wai rana ɗaya kawai aka ce ka yalwatawa iyalanka ba. Me Allah ya ce ma? Allah ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Ma'abucin wadata ya ciyar gurgudun wadatansa. Iyalanka kullum idan kana da hali ana son ka yalwata su. Kai wajibi ne ma akan ka yalwata su. Allah ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Ma'abucin yalwa, ma'abucin wadata ya ciyar gurgudun wadatansa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka kuntata masa arzikinsa ya zama bai da arziki mai yawa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya azurta shi. Saboda haka a keɓance ranar Tasu'a da yalwata wa iyali bid'a ce wadda aka ƙirƙiro ta. Kuma hadisin da ya zo akan wannan hadisi ne wanda bai inganta ba, duk da wasu a cikin malamai magabata ɗin kaman As-Sakhawi ya yi ƙoƙari ya inganta wannan hadisin, amma inganta hadisin ba zai yiwu ba saboda ya rasa sharuɗa da za su iya sawa a iya ba hadisi dama-dama idan aka tattaro hanyoyinsa. Saboda ana yin haka ne idan babu maturuki a ciki kuma babu almuttaham. Saboda haka wannan hadisi na ƙarya ne in Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ba wani mutum keɓance yalwata wa iyalai ranan Ashura. Sannan kuma batun cika ciki babu shi, bid'a ce ƙirƙirarriya, wanda kuma waɗanda ma suka yi ta a binciken malamai su ne waɗanda suka yi nasaran kashe Husaini, sai suka yi wannan dan murnan daman da suka samu na kashe Husaini. To sai in tambaye ka kai a yau, shin yanzu idan ka zo ka yi cika cikin nan, kai ma kana tarayya ne da wa'annan waɗanda suka kashe Ali a Hussein ɗan Ali bisa ga murna da suke na nasaran kashe Hussein ɗan Ali? Saboda haka duk wanda ya cika ciki kamar haka ne, don ka ji waɗanda suka ƙirƙiro abin, waɗanda kuma suka fara yin sa. Saboda haka mu a musulunci ba ma yin abu sai muna da hujja a kansa, ba ma yin abu sai muna da dalili a kansa, ba mu yin abu sai muna da madogara a kansa, ba mu yin wani abu sai mun samu hujja gamsasshiya akan yinsa. Dan addini ba wasa ba ne. Addini ko ba abin in sawwara wa kaina ba ne, kai ka sawwara wa kanka, ko ni in nazarta wa kaina, ko kai ka nazarta wa kanka, ko ni in duba wa kaina, ko kai ka duba wa kanka, ko ni in ƙirƙiro wa kaina, ko kai ka ƙirƙiro wa kanka. La, al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Asali cikin ibada shine ka tsaya, ka ja ka tsaya cik, kar kai wani abu sai an ce kai. In dai kai wani abu da sunan ibada, to kawo dalili akan yinsa, alkitab ko littafin Allah ko kuma as-sunna, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya cika ciki yayi bid'a. Kuma annabi ya ce iyyakum wa muhdathatil umur, na hane ku daga fararrun abubuwa, ina tsoratar da ku daga wato fararrun abubuwa waɗanda ba su cikin addinin Allah, kar ku yadda ku shigo da su cikin addini. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, domin dukan fararren abu cikin addini bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala. Iyyakum wa muhdathatil umur Fa inna kulla muhdathatin biɗa, lalle dukkan wata fararriyar abu biɗa ce, wa kulla bid'atin dalala, duk wata bata kuma, duk wata biɗa kuma da ka sani bata ce. Wa kulla bid'atin dalala, duk wata biɗa kuma da ka sani bata ce. Akwai ruwaya da ta zo wa kulla dalalatin finnar, duk bata kuma na cikin wuta. Wannan ma wasu malamai na hadisi sun inganta ƙarshen wannan ruwaya ko ƙarin wannan ruwaya, wa kulla dalalatin finnar ɗin. Saboda haka ka takaita iya inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaye da kai, iya inda shari'a ta tsaye da kai, kar ka wuce iyaka. Ba batun cika ciki, sannan ba batun Tasu'a da Ashura, ba batun ɗaura sabon lalle, babu batun sa tozali, babu batun ɗinkin sabon kaya na ranar Ashura, ba sayan sabon takalmi na ranar Ashura, ba wasu ziyarori daban na ranar Ashura, ba wata gaisuwa ta musamman da musafaha da ake yi ta ranar Ashura, babu irin wani yanayin, wato yanayi na sallah ko wata wanka ko wani abu da ake yi ranar Ashura. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a Majmu'ul Fatawa, yace waɗannan bid'o'i ne waɗanda suke ababen banƙyama. Wasu akwai masu yin haka. Ranar Ashura aka yi wanka ta daban, ranar Ashura akan sa kaya na daban, ranar Ashura akan sa hula ta daban, ranar Ashura akan sa takalmi na daban, ranar Ashura akan yi ziyara ta daban, ranar Ashura akan yi gaisuwa ta daban, ranar Ashura akwai sallah ma ta daban da ake yi, ranar Ashura akwai irin ziyara ta musamman da ake yi. Wannan duka biɗa ce ta banƙyama, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda ya zo a Majmu'ul Fatawa. Saboda haka mun san cewa babu su. Ko kuma ma akan ɗauko ruwa ko a ɗauko siga a sa ma a rijiyoyi kamar yadda ake a gargajiya a da, a sa a rijiya wai saboda a zo a sha ranar Ashura. Duka waɗannan bid'o'i ce, wato bid'o'i ne ababen ban ƙyama waɗanda aka ƙirƙiro su aka shigo da su cikin addinin Allah. Babu su, babu su, babu dalili ko na kusa ko na nesa akan yin su. Kuma abin da aka hore mu shine mu tsaya iya inda shari'a ta tsaye da mu. Da haka duk wanda yake da ire-iren waɗannan ya fita hanyar su, ya daina su, ya ƙyale su, ya dawo kan abin da ke daidai. Sai kuma mu dawo kan abin da ke faruwa ranar Ashura daga ƴan bidi'an Shi'a. Daga ƴan bidi'a Shi'a wanda suna kuka a ranan, suna kururuwa, suna gwada bakin ciki, suna saran jikinsu, suna yankan jikinsu da sunan wai suna bakin cikin ranan kashe Hussein ɗan Ali. Alhali kuma ƙarya suke yi. Su ne ma suka kashe shi, su ne suka kashe shi, amma wai suna ɓadda ƙafa, sai su dinga taro na ƙarya ranar Ashura, su ta ihu, su ta kuka, su ta dukan kansu. In yaro ne ƙarami ma a mintsine shi, wani ma a cike shi da allura, wani ma a yanke shi, wai dai sai hawayensa ya fito saboda shi ma ya gwada bakin cikin ranan kashe Husaini ya kewayo. Kaga wannan duka haramun ne. Jaddada bakin ciki na wani bakin cikin da ya riga ya gabata, wani abun da ya riga ya faru a baya ya wuce, a gwada gajan haƙuri kuma a sabunta shi, wannan haramun ne. Allah ya haramta, manzonsa ya haramta, sallallahu alaihi wasallam. Dan babu abin da haka din ke dagowa in banda musiba da bala'i. Zan ba ku ƙaramin misali, wani abin da ya faru a sanadiyyan irin wannan aikin a Zaria a lokacin mulkin Buhari. Kuna sanar da wannan? Me ya jawo shi? Irin wannan taro na ƙarya, taro na haramun, taro da ya saɓa wa shari'a, taro na son zuciya wanda su 'yan Shi'a suke yi da Manufar wai gwada bakin cikinsu da damuwansu kan cewa ranar da aka kashe Hussein ɗan Ali ya kewayo. Wannan haramun ne, haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, kamar idan ka dubi littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, Minhaj na As-Sunna An-Nabawiyya. Wannan taro haramun ne, wannan yanayi da suke fitowa haramun ne, wannan bakin ciki da suke gwadawa haramun ne, wannan gajin haƙuri da suke gwadawa haramun ne, dan babu abin da ke haifarwa sai me? Sai tashin tashina da ƙara ɗagawa mutane hankali. Yanzu rana Ashura na yi, idan ka bi hanyoyi hatta a cikin garin nan, za ka samu an toshe mutane hanya, ba inda za ka wuce, da mata da maza duk sun fito sun sa baƙaƙen kayayyaki. Ganinsa ma bai da daɗi, ganinsa ma bai da kyau, amma suna ganin a haka abun gwaninta suke yi, abu mai kyau suke yi, abun da ya dace suke yi. Wannan ko kaɗan bai dace da shari'a ba, kuma haramun ne ma a shar'ance, haramun ne a musulunce, haramun ne a littafin Allah, haramun ne a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka irin waɗannan tarurruka, tarurruka ne kawai da shaiɗan ya koya musu, da Iblis ya koya musu, da Iblis ya jaddada musu, da Iblis ya ƙawata musu. Saboda haka Allah ta'ala ya raba mu da irin waɗannan miyagun ɗabi'u, Allah kuma ya raba mu da bid'a, Allah ya raba mu da kawo sabon abu cikin addini, Allah ya raba mu da ƙirƙiro abu wanda babu shi cikin addini, Allah kuma ya raba mu da bautawa Allah da bid'a. Allah ya sa mu bautawa Allah bisa ga sunna, bisa ga abin da ya dace da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai na ƙarshe, ina son in ja hankalin ƴan uwa musulmai. Ina jan hankalin ƴan uwa musulmai bisa ga wasu abubuwa da suke yi waɗanda ba su dace ba, wasu abubuwa da suke yi waɗanda suka saɓa, waɗanda suka saɓa. Wasu abubuwa da suke yi waɗanda suka saɓa, waɗanda ba su dace ba, waɗanda ba su cancanta ba, wanda rashin darajawa ne, kuma rashin ƙaddarawa ne, kuma rashin ƙimantawa ne, kuma rashin mutuntawa ne ga malaman addinin musulunci da masu karantar da addinin musulunci. Ina son in yi magana kan nazarurruka da wasu malamai ma'abuta ilimi suke yi akan abin da ya shafi zaɓen shugabanni a fannin siyasa. Da yawa mutanenmu suna tuhuman malamai cewa ina malami, ina ruwan malami kuma da maganan addini, ina ruwan malami da maganan siyasa, don me malami zai yi magana? Har ka ji ma wani ashar yake kutuntumawa, mummunan ashar, irin ashar ɗin maguzawa, irin ashar ɗin jahilai, irin ashar ɗin marasa tarbiyya, shi ke kutuntumawa akan malamansa masu karantar da shi addini. Wa ya ce maka siyasa ba addini ba ne? Ma'anar siyasa shugabanci. A siyasa ba kalma ce ta Hausa ba, kalma ce ta Larabci. A siyasa ana nufin shugabanci. In kana son ka ƙara tabbatar da wannan, karanta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Banu Isra'ila sun kasance annabawansu ne ke shugabantansu, annabawansu ne ke jagorantansu. Kaji kalmar siyasa ta fito ciki. Saboda haka siyasa addini ne da shugabanci ne. Musulunci kuma shi ya ce a sa shugabanci, shi yasa ce shi ya ce a sa jagoranci. Amma sai ka zo kana cewa to kai malami kuma ina ruwanka da maganar siyasa? Da yawa jahilan mutanen cikin mu aikin su kenan.
Malam wane ma ɗan kaza kaza kaza, in malami ya muku magana akan siyasa, ku ci kumo shi, ku ci kaza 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 kazan ubansa. Kaga wannan rashin tarbiyya ne. Babu kuma inda ake samun wannan rashin tarbiyyar wallahi sai cikin jama'ar musulmi. Kiristoci ba su haka, suna da harshe ɗaya. Sannan ko da shugabansu zai faɗi akasin abin da suke tunani, saboda ganin girmansa za su iya ƙaddara shi. Ku gane abin da nake nufi, ku fahimce ni. Ba ina nufi malami ya goyi bayan ɗan siyasa da ya san bai dace ba, ko ya goyi bayan jagora wadda aka san shi da zaluntar mutane, ko da danne haƙƙin mutane, ko da wahalar da mutane ba. Ba haka nake nufi ba. Amma mutanenmu so da yawa sukan zargi malamai idan suka yi magana akan siyasa. Dan me zaka zarge su? Su ma 'yan Najeriya ne, in a Najeriya suke, ɗan Najeriya ne. Ɗan a Bauchi ne, shi ma ɗan jihar Bauchi ne. Kuma iya da hurumi da zai yi magana kan a zaɓi wane ko a zaɓi wane wanda yake ganin shi ya aminta da shi. Ai akwai aminta. Akwai mutumin da a zahirinsa kana kyauta masa zaton mutumin kirki ne. Dama babu wanda ya san sirri sai Allah. Ba wanda ya san abin da ke ɓoye sai Allah. Nahnu na'malu biz-zawahir. Mu muna aiki da abubuwan da suka bayyana mana ne. Wallahu yatawalla sarair. Allah shi ke jibinta abin da ya ɓuya. Zahirin mutum ka sani, amma baɗininsa sai Allah. Amma ka ajiye mutum a gwargwadon abin da ka fahimce shi akai a zahirinsa. Mun ga ka shigo nan kana sallah, sunanka musulmi. Mun ga kana aikin alheri, sunanka mutumin kirki. Ko ba haka ba ne? Kaga mun aiki da zahiri. To amma inda nake so in je shine, musamman inda ake samun matsala, inda wani malami zai ba da shawarin a zaɓi wani shugaba da yake kyautata masa zato, kun san abin da yake faruwa? In aka zaɓi wannan mutumin aka sami akasi, to wannan malami ya shiga uku. Ba ku ka ce mu zaɓi wani ba, ku ka ce mu kyakkyawan zato yayi, ya san gaibu ne? Bai san gaibu ba. Saboda haka in ta kama za ka iya cewa a zaɓi wani ma, ai ba laifi ba ne. In ta kama ka ce wani ne ya cancanta a zaɓe shi saboda kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma dama malami shine ke haskawa al'umma abin da ya kamata. Sa'id ibn al-Musayyab yake cewa malamai Allah yakan hasko musu abu tun abun na nesa bai iso ba. Shi yasa za ka ga malamanmu da suka gabata, sai ka ga malami ya faɗi abu kamar shekara 20 baya, sai ga abun na faruwa a yau. Ce, "Oh, ikon Allah, malam wani ko a lokaci kaza ko ya ce kaza," kamar yana gani, baya gani, bai san gaibu ba, amma Allah ne ya sa masa ilhamin ya haska masa wannan abu. To don me kuma zaka ce malami ba zai haska maka ya ce kai wani ko kai wani ba, ko su wani suka dace ko su wani ba su dace ba saboda kaza da kaza da kaza da kaza? To har al'umman ba su da wannan. In dai har wani malami ya yi hasashen cewa wane shi ya dace saboda kaza da kaza da kaza, to inda za a zo a samu daɗi ba mai magana. Zai wahala ma a bi malamin da ya ce a zaɓe shi. Amma idan aka samu ɗan kuskure, to daga nan ashar, ɓatanci, zagi, muzantawa, cin mutunci, cin fuska, ba irin wanda ba za ka ji ba. To wallahi wannan ba tarbiyya ce mai kyau ba. Ya jama'ar musulmi, wannan ba tarbiyya ce mai kyau ba. In malami ya shawarce ku ko ya yi muku nazari akan ana ganin wane, la'alla ana ganin zai zama ɗan dama-dama, sai aka zo aka same shi aka samu akasi, aka zaɓe shi aka samu akasi. Duk da mun san da yawa suna tuhuman cewa wasu malaman akan ba su kuɗi ne, eh haka akwai wanda suna iya karɓa, za a iya samu, ba za mu iya cewa babu ba. Duk da dai ba ma nan aka bayar, ba mu gani da idonmu ba, sai dai mu iya cewa a iya tunaninmu muna ganin su wane ƙila an ba su kaza ne yasa suke faɗan kaza. To sai mutane su yi generalizing, sai su yi generalizing. Dukkan wani malami a ko ina yake, in dai ya yi magana kan wannan, sai ga suna neman za su ci mutuncinsa. To gaskiya wannan rashin tarbiyya ne. Sani dan na ce maka ina ganin wani ne ɗan dama dama a yi shi, kaga wannan iya kyakkyawan zato na ne. Idan kuma aka zo aka samu akasi ba, kar ka soke ni, saboda ni ban san gaibu ba.
Na aiki da zahiri, na baka shawaran abin da yake zahiri, na baka shawaran abin da yake a bayyane. Wataƙila lokacin kuma na gaya maka dalilan, kai ma ka dube su ka aminta. To don Allah ina jan hankalin mu daina cin mutuncin malamai kai tsaye. Ka ji wallahi waɗanda suke ma wato Kiristoci za su rena mana, ka ga muna kutuntuma ashar a social media malami na addini. Ko da wani abu ya faru akasin wannan, irin wannan ashar ɗin ba namu ba ne. Ya in ma faɗakarwa ne, mu faɗakar ta hanyar ilimi, ta hanyar tarbiyya, ta hanyar sanin ya kamata. Ubangiji ta'ala ya ba mu dace, Ubangiji kuma ya za a mana shugabanni na gari, Ubangiji za a mana shugabanni na ƙwarai, Ubangiji ta'ala ya ba mu alkhairai na duniya da lahira baki ɗaya. Allah ta'ala kuma ya tsare mu daga dukkan sharri, ya sada mu da dukkan alkhairi. Idan muka bayan kammala huɗubar Juma'a, ‘yan uwa za su ɗan saurara saboda akwai sanarwa kaman guda biyu. Akwai muhadara wadda ɗaliban marigayi a Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria za su gabatar gobe bayan asuba a nan masallaci. Sa'annan kuma a yanzu haka muna tare da DPO mu na nan, wanda shi ma zai mana, akwai jawabai, akwai saƙonni da zai isar bayan sallar wato Juma'a. Saboda haka in an kammala sai ƴan uwa su saurara saboda muhimmancin haka. Kusan gaskiya mun ɗan ja lokaci, za mu yi huɗubar ma a taƙaice, a gurguje, saboda mu yi sallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه، وامتثلوا أوامره واجتنبوا نواهيه، واعلموا أنكم موقوفون أمامه يوم القيامة ومسؤولون، فأعدوا يا عباد الله للسؤال جوابا. عباد الله، قد بلغنا الله تبارك وتعالى الشهر المحرم. الشهر المحرم من الشهور التي ذكرها الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز في قوله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. هذا الشهر من الأشهر الحرم، فعلينا أن نغتنم هذا الشهر المبارك بفعل الطاعات وترك المنكرات واجتناب كل ما نهى الله تبارك وتعالى عنه. وعلينا أيضا أن نجتنب البدع والمعاصي في هذا الشهر وفي سائر الشهور. وعلينا أيضا أن نصوم اليوم التاسع والعاشر من هذا الشهر المبارك اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم صام اليوم العاشر من من الشهر المحرم الذي نحن فيه الآن، الذي نحن فيه الآن. قد صام النبي صلى الله عليه وسلم اليوم العاشر منه، وهم بصيام يوم التاسع، فمات النبي صلى الله عليه وسلم قبل السنة الآتية، قبل السنة المقبلة. مات النبي صلى الله عليه وسلم قبل مجيء هذه السنة، فلم يصم النبي صلى الله عليه وسلم اليوم التاسع من الشهر، إنما صام اليوم العاشر من الشهر وهم بصيام التاسع. وكونه صلى الله عليه وسلم قد هم بصيام التاسع، يكون الصوم في اليوم التاسع من الشهر سنة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم هم بذلك. فعلينا أيها الإخوة أن نصوم هذين اليومين، أعني اليوم التاسع من الشهر واليوم العاشر من الشهر، اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن الله يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، واعلموا أن ما يفعله الشيعيون من لطم الوجوه والصراخ والبكاء وغير ذلك من البدع التي حرمها الله تبارك وتعالى وحرمها رسوله صلى الله عليه وسلم. حرمها الله وحرمها رسوله صلى الله عليه وسلم. فلا يجوز لواحد من المسلمين أن يفعل مثل أفعالهم، لأن أفعالهم هذه مخالفة لشريعة الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم فكما جمعتنا في هذا المكان المبارك فاجمعنا في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول أمورنا خيارنا. اللهم لا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا. اللهم لا تول أمورنا شرارنا، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.